Me yasa idan mutum ya yi hamma kusa da kai, kai ma kake ɗauka? Shin me yasa ma muke hamma? Wato menene amfanin shi a jikin ɗan adam? Well, the short answer is Allahu a'lamu. Gaskiyar magana shine scientists har yau basu gano asalin mahimmancin hamma a jikin mutum ba, amma akwai theories da muke da su. A da an ɗauka amfanin hamma mu yi stretching lungs mu ne, mu shaƙo iska domin ya tayar da mu, misali kamar in mun gaji. Amma kuma yanzu an duba an ga ba lallai haka bane. Yanzu abin da aka fi yadda da shi shine amfanin hamma domin ya yi cooling brain ɗinmu ne. A faɗansu, kwakwalwarmu ya fi aiki a particular range of temperature, so dalilin haka baya son overheating. So a yanzu current theory ɗin shine idan brain ɗin ya yi overheating, sai ya triggering hamma. Wannan hamman da muke yi ɗin yana stretching jaw muscles ɗinmu ne, sai ya yi increasing blood flow to the brain. At the same time, fresh iskan da muke sheƙa muna yin hamman yana cooling wannan blood ɗin da yake zuwa brain ɗin. So combination ɗin haka ne ake tunani yake cooling brain, ya hana overheating ɗin kwakwalwa. An ce wannan overheating ɗin ya fi faruwa in ba mu samu bacci ba ko in muna gajiye, shi yasa mutane suka fi yin hamma in suna jin bacci ko in sun gaji. To magana shine yanzu, me yasa idan mutum ya yi hamma kusa da kai, kai ma kake ɗauka? Wato me yasa hamma contagious ne? Shi ma wannan theories ake da shi. Na farko, ana tunanin wannan wani misali ne na phenomenon da ake kira social mirroring. Akwai wasu ƙwayoyin halitta a ƙwaƙwalwarmu da ake kiransu mirror neurons. Waɗannan mirror neurons ɗin aikin su copy copy ne. Misali, kamar mutane biyu suna tafiya, ba su san sanda subconsciously ma suke synchronizing steps ɗinsu ba su yi tafiya tare. Ko kuma idan kuna magana da mutum ya matso kusa, kai ma subconsciously ka matso kusa. Ko wani maka smiling, kai ma ka yi smiling, ko kuma hamma. Waɗannan duka examples ɗin social mirroring ne. Ana nuna kamar this is a sign of the brain trying to adapt to show empathy. Kamar ƙwaƙwalwa, this is its own way of trying to empathize with the people around it. Kuma nuna cewa wannan ya fi faruwa tsakanin mutanen da suka san juna. Misali, idan kuna zaune da mutum ya yi hamma, ka fi ɗaukan hamma idan ka fi kusa da shi. So the more kuka fi shakuwa da mutum, the more za ka fi ɗaukan hamma in yana kusa da kai in yayi. Haka dai suka ce. Yanzu tambayan shine, daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshen bidiyon nan, sau nawa kuka yi hamma?